A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. Gajimare TV, gidan asrarai, gidan al'umma, waɗanda har kullum suke kawo asirai mujarrabai domin yan uwa su amfana a da suke a faɗin duniya baki ɗaya. To ina waɗanda suke son samun labari ko bayani ko kuma neman istikhara, ma'ana zaɓi na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ko ɓangaren aure ko ɓangaren wani abubuwa na da ya shafi rayuwa. To ga istihara nan available, wanda duk gata nan an kawo ga 'yan uwa musulmai domin su amfana baki ɗaya a da suke a faɗin duniya. Eh, fatan addu'o'i gare ku da kuma wanda zai aikata wannan sirri, to mu ma sai yi mana addu'a, yi mana addu'a, sannan kuma ya turo da sadakar kati domin samun albarkar wannan sirri mai albarka. Da haka wannan sirri mai albarka mujarrabi ne wanda da yawa an gwada shi an gani. Na'am, shi wannan sirri ana rubuta samun takarda mai albarka, sai a rubuta wannan hatimi, sai a sa buƙatar da kake nema a tsakiya, ma'ana abin da kake so ka samu labari a kansa ko kuma ka samu tabbacinsa. Sai ka rubuta shi a tsakiya, sai ka naɗe. Idan ka naɗe wannan hatimin, sai ka sa shi a ƙarƙashin fulanka. Yauwa, da fara kafin kai hakan za ka yi alwala, za ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka yi istighfari, za ka yi hailala. Sai ka nemi Ubangiji ya nuna maka ainihin gaskiyar abun nan da kuma zaɓin da kake nema, Allah ya tabbatar maka da shi. To duk abin da ka tashi a ranka ko kuma a cikin mafarkinka ka gani, ka ji ka nutsu da shi, ya zo maka, ka nutsu, baka watakila baka ka ji ya karkatar maka. To wannan abin shine, da kuma duk abin da ka gani in a mafarki ma ka gani, to duk abin da ka gani to haka abin yake. Da haka sai mutum ya dogara ga Allah Subhanahu wata'ala, ya miƙa wa Allah baki ɗaya al'amuransa. To insha Allahu, man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi. Duk wanda ya dogara ga Allah Subhanahu wata'ala, Allah shine zai iya isar masa a dukkan lamarinsa, a dukkan lamarinsa baki ɗaya. Da haka mutum zai rubuta wannan hatimi mai albarka, sannan ya sa buƙatarsa a tsakiya, sai ya naɗe, sai ya sa shi a ƙarƙashin fulo in zai kwanta. Yawwa, to in Allah dan yayi haka, kafin haka dama na sai zai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka idan yayi haka, to in Allah da duk abin da ya ƙunshi a ransa na ya kwanta da shi, to za a zo masa cikin barcinsa, za a ba shi labarin abin da ke wakana. Sannan kuma zai ji abin ya zamanto in alkhairi ne ma zai fahimci haka, in kishiyar haka ne ma zai ji. Zai ga abin ya yi masa nauyi ko kuma ya karkata ƙarfinsa da kuma tunaninsa da komai, ya nutsu da abin. Eh, to in Allah da in ya ji haka, to shine mafi alkhairi a cikin lamarin, sai ya ƙara miƙa wa Allah lamarinsa, domin Allah Subhanahu wataala shine mai biyan buƙata a duk kowane lokaci, a duk sanda Allah Subhanahu wataala ya so zai biya wa bawa buƙatunsa. Yawwa, da haka muna godiya ga Allah Subhanahu wataala. Muna fatan kowa da kowa ya fahimci wannan sirrin da kuma yadda ake yin sa. Wanda ba su gane ba sai su bi mu ta WhatsApp number ɗin namu domin ƙarin bayani, 08105 87 82 36, domin ƙarin bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.